To, a huwanku dai jama'a, salama Yesu Almasihu ta kasance da kowannenmu. Ina muku gaisuwa irin ta Yesu Almasihu. Ina kwana, ina gajiya, an yini lafiya? Yau safiyan nan na fito musamman yau 7 ga watan April in miƙa saƙon gaisuwa ta da ta'aziyya a madadina da dukkanmu masu bi, mu da muke wa'azin Yesu Almasihu online da kuma sauran masu bi na duniya, musamman masu bi Kiristocin arewacin Najeriya. Muna ta'aziyya da wannan rashi, muna ta'aziyya ga dukkan al'ummar musulmi, musamman musulmi arewacin Najeriya. Muna muku ta'aziyya bisa ga babban rashi da muka yi na babban malami, shehun malami, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Taushi, Dutsen Tanshi can a Bauchi State, da ya mutu daren Juma'a da ta wuce. Ina wa kowa ta'aziyya a cikin sunan Yesu. Ubangiji ya ba kowa haƙuri, wa'anda ya bari baya, mata, 'ya'ya, jikoki, iyali. Ubangiji ya tanada wa'anda za su ci gaba da taimaka muku, su ci gaba da lura da ku, da biya muku buƙatu na yau da kullum. Biyan buƙatar mutum sai Allah da ya halicce shi. Da kuma dukan ku almajiran da ya bari, Ubangiji ya sa ku ci gaba inda ya tsaya. Sannan kuma ko da yake na ga wasu cikin duniyar masallatan arewacin Najeriya, wasu suna murna da wannan mutuwa, suna cewa Allah ya ƙara nauyin ƙasa da sauransu. Mu a matsayinmu na Kiristoci, mu ba ma murna da farin ciki game da mutuwar kowa, domin Ubangiji ma baya murna da farin ciki game da mutuwar mutane irin haka. So muna wa kowa ta'aziyya, Ubangiji Allah ya ba da haƙuri. Mutuwa na da zafi da ciwo, rabuwa da mutum ba za ka sake ganin shi ba, akwai zafi da ciwo. Ubangiji ya ba kowa haƙuri, Ubangiji ya ta'azantar da ku duka a cikin sunan Yesu. Da na san inda na fara jin wa'azin shi doctor, wani 'yan shekaru, ina ga sun kai shekaru 2 ne haka, da wani wa'azi da yana kira ga Fulani masallata su daina bautar kabarin Ɗan Fodiyo, suna zuwa Sokoto suna wani bauta da suke kira Hubbare. Yana cewa wannan ba musulunci ba ne. Fulani ma har sai sun je sun yi wannan bauta ta Hubbare, suna kai gero da dawa kafin ma su je su yi aikin haji. Nan ne na fara jin wa'azin shi. Sai kuma akwai wani wa'azi ma da ya yi lokacin ban shigo TikTok ba, ina YouTube, har na maida mishi raddi a YouTube kan inda yake campaign kada a zaɓi Dr. Peter Obi a lokacin nan 2023, yana cewa abin da Inyamurai suka yi wa Hausawa da aka kashe lokacin yaƙin basasa da sauransu. Har na maida mishi wannan bidiyo, in ka je YouTube ɗina za ka nemi shi ka gani. Har na ce akwai abin da aka yi wa Hausawa a kudancin Najeriya wanda ya kai wanda aka yi wa Hausawa a ƙasarsu ta Hausa, wanda kisan gilla ne ba su gani ba tun lokacin, tun ma kafin yaƙin basasa, tun ma lokacin yaƙin Ɗan Fodiyo ɗin har ya zuwa yanzu. Amma wannan rashi, so abin ya zo ya min da na ga ya rasu, ce wow, rayuwa kenan, rayuwa kenan. Duk mai rai mamaci ne, ba a murnar mutuwa. Duk mai rai mamaci ne, dukanmu nan ba wanda ya zo ya dawwama har abada. Shi ne nake so mutane su yi la'akari da, ba wanda ya zo ya dawwama har abada. Ka gyara duniyarka ta yanzu domin duniyarka ta gaba ta yi kyau, domin ka sadu da mahaliccinka cikin shiri. Ubangiji Allah ya ta'azantar da ku duka duniyar musulunci, musamman dukanku maƙwabtanmu, 'yan uwanmu musulman arewacin Najeriya. Sai kuma na sake zuwa hanyar ku, 'yar uwarku Hannatu. Bye.